Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Alhini, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. In ma sauraro ba su manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji mafi akasari a Kano yake weekend ɗinsa. Iyayensa duk sun so haɗa zumunci tsakanin Sadiq da Hajara ɗiyar kawunsa, to amma sai aka samu matsala daga shi Sadiq ɗin sam ya ƙi mai da hankali akan neman yarinyar. Daga ƙarshe ma ya shiriritar da magana, ba wai son ta ne baya yi ba, ya shiri ba domin yarinyar bata da makusa, kawai ganin bata yi karatun boko ba, amma tayi na Muhammadiyya, ɗan boko ne, ya fi sha'awar ne auren mace wayayyiya 'yar boko. Wannan dalilin ne yasa Sadiq ya dinga yi wa iyayensa kwana kwana, haka ya haddasa matsala tsakanin Gwaggo da iyayen yarinyar. Ganin to masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya, sai kun ji mu. Matsala tsakanin Gwaggo da iyayen yarinyar, ganin sun kamar ita ce bata son ƙarfafa zumunci yake daman can akwai 'yar adawa tsakaninta da dangin mijinta. Da yawa daga cikinsu sun tsani Gwaggo, basa ƙaunar zamanta a gidan, har goranta mata suke wai ita juya ce, amma bata haihu ba. Amma duk ta bi ta kankane gidan, ta hana gaba ta hana baya, ta hana mai gidan yayi aure don ƙazafi, cewa suka yi Gwaggo ta mallaki mijinta tare da ɗan shi, sai yadda tayi da su. Don suka ga yana ɗawainiya da ita, sai cewa suka yi ai ba 'ya'yan kansa ba ne, asiri tayi shi yasa yake yi musu hidimar da ita ɗiyarta da Hannatu. Hannatu dai 'yar gidan kawun Gwaggo ce, kuma marainiya ce, tun tana jaririya uwarta ta rasu bayan haihuwarta. Daga nan riƙo tayi kamun hannun 'yar uwar mahaifiyarta, haka Gwaggo ta raine ta tun tana jaririya har Allah ya raya ta ta girma. Tana da shekaru 6 a duniya Allah ya yi wa mahaifiyar rasuwa sakamakon wani hatsarin mota da ya ritsa da shi akan hanyarsa ta zuwa Abuja daga Katsina. Don haka za mu iya cewa Hannatu dai marainiya ce gaba da baya, amma da yake ta samu iyayen ƙwarai tunda take bata taɓa kukan maraici ba a rayuwarta, saboda irin yadda ta samu tattali da kulawa daga mariƙiyarta. Sannan kuma gashi Baffa ya ɗauki son duniya ya ɗora akan Hannatu, yana matuƙar ji da yarinyar, ya nishanta 'yan lelansa, komai take so ya mata yake da can. Sadiq bai fiye shiga harkar yarinyar ba, amma yanzu da ya kamu da son ta, shi ma tattalinta yake, koyaushe yana zo gida yana dinga nan da nan da ita kenan. Bai san irin kyautatawa neman gidan zama da yake ba, shine sako kayan shafe-shafe ne, siyo turaruka. Amma ita Hannatu da yake ta san miskili ne, sam bata shishshige masa, ita bata ma son yana son ta ba, tun farko bai ji a jikinta ba, don haka har ta girma babu shaƙuwa mai ƙarfi tsakanin su, ko hira bata yi da shi, gaisuwa ce kawai ke haɗa shi in ya zo gida, sai kuma abin da take zuwa kai masa sashin sa. Haka yasa Gwaggo take yawan yi musu faɗa akan halin ko in kula da suke nuna wa juna. Duk dai ta san halayen yayan nata, shi Sadiq irin miskilin mutum ne wanda duk ba su fiye shiga harkar kowa ba da shi son hana miya, kuma yana da tsarin gida, ba shi da sakin fuska. Yayin da ita kuma Hannatu ta kasance shiru-shiru, bata son magana, bata iya surutu, koyaushe a kame take cikin nutsuwa, amma tana da hawan fara'a, jin kunya, mutuwa, ko yaushe fuskar ɗauke take da murmushi. Ko da Gwaggo ta fara ganin ƴan sauye-sauye a tattare da ƴaƴan nata, sai tayi zaton faɗanta ne yasa suka mu'amala sosai, saɓanin dai kowa ke harkar gabansa. Amma yanzu Hannatu tana ɗan sakin jiki da yayanta, shima kuma yana sakar mata fuska har yana janta da wasa. Sauyin da Gwaggo ta ga sun yi abin yayi mata daɗi. Idan Sadiq ya zo sukan haɗu da Hannatu su yi hira. Wannan satin ma Sadiq a Kano yayi weekend ɗinsa. Tun ranar Juma'a ya baro Jigawa ya kamo hanyar Kano, bai iso gida ba sai dab da magariba. Sai ya zarce masallacin unguwarsu yayi sallah, sannan ya isa cikin gida. Yana shiga lacin ya isa, Gwaggon tana kwasar tuwon, ganinsa ke da wuya ta farfaɗa fara'a, kaga mutanen Jigawa saukar yau. Cikin murmushi ya ce, wallahi Gwaggo isowa ta kenan, sallah kawai na tsaya na yi a masallaci. To ina in ce dai ka zo lafiya, ya hanya, ya mutanen garin da abokan aiki? Ai Gwaggo komai lafiya. Ta ce, anya Abubakar, na fa gaya maka bana son yawan zirga-zirgar nan taka akan hanya, ko nisa tafiyar ma baka gajiya da shi.
Baka gani kai kenan kullum bisa hanya? To ni dai na gaya maka bana son tafiyar dare, gwamma dai ka dinga tahowa da wuri. To Gwaggo, insha Allahu daga yau na dinga tafiya da wuri. Ni fa da zaka ji shawarata ba zaka dinga yawan zuwa gida ba. Na fi son kayi zaman ka, ka maida hankalinka gurin aiki, sai ƙarshen wata ka dinga zuwa gaishe mu. Amma ina amfanin kullum mutum yayi ta ƙasa hankalinsa yana zirga-zirga akan hanya. Ya ɗan hangiɗa baki, haba Gwaggo, kin san ni fa ba zan iya jure tsawon wata guda ban zo na ga lafiyar ku ba. Komai nisan dole na zo na duba ku, wai nake da shi a bani da tamkar ku ke da Baffa. Ta ɗan yi murmushin jin daɗi, yo Abubakar, in banda abinka ba ga waya tarhon nan muna yawan gaisuwa ba. To Gwaggo, ko za mu yi magana a waya ba zan gamsu kamar yadda zan zo na gan ku ido da ido ba. Ta ce eh, shikenan, tunda ka sa kanka da sintiri tsakanin Kano da Jigawa, amma dai ka kula da kanka. Bana son tuƙin nan a ganganci har kullum, na fi son a dinga tuƙi a hankali cikin nutsuwa, kuma bana son ka kake tahowa da daddare. Shikenan Gwaggo, zan kiyaye. Ta ce ka ƙara cikin fulawa ka jira kafin na inda kasuwan kwasan tuwo. Ya ce ba komai, tunda aikin kike bari nima na zauna nan ɗin. Ya miƙa hannu ya ɗauko turmi yayi zamansa a ƙofar kicin ɗin, suka fara hira da babarsa. Gwaggo ce wato dai har yanzu ba za ka yi wa kanka faɗa ba ka yi aure ko? Mun yi mun yi da kai akan maganar yarinyar nan Hajara, amma ka ƙi mai da hankali, sai kwane-kwane kake. Amma kar ka fa manta in ka ƙi auren wannan yarinya dangin ku za su ɗora wa laifin su dinga zaton ni ce bana son al'amarin. Ya ɗan yantsa fuska, ni dai Gwaggo don Allah ku yi haƙuri da maganar auren zumuncin nan, gaskiya ni akwai abin da nake dubawa. Ta ƙura masa ido, haba Abubakar, ni ban ga abin auren nan ba, ko da yarinyar ce bata kwanta maka a rai ba? Ya ɗan girgiza kai, a'a ba wai son ta ne bana yi ba. Ai son yarinyar bata da makusa kuma tana da hankali, ni dai kawai bana son auren yarinyar da bata yi karatun boko ba. Kin san asalin al'adar gidan kawu yayan sai mata basa sanya su makarantar boko sai dai ta Arabiyya. Gwaggo tayi dariya, to menene abin da suna yin ta Muhammadiyya, duk tare suka zuwa da Hannatu, gashi nan har sun sauka Ƙur'ani mai girma. Ai baku ɗan boko ɗiyarku kenan sai ku ce dole sai mace mai ilimin zaman zamani zaku aura. Yayi dariya, amma ke ma Gwaggo ɗan bokon ku ke so, shi yasa Baffa ya sanya Hannatu a boko. Ita ma dariya tayi, a'a babanku ne dai mai ra'ayin 'ya'yansa su yi karatun zamani, amma ni dai duk mijin da Allah ya ba Hannatu zan yi murna da matsowar zan riƙe mai ɗiya da daraja. Ya ɗan yi shiru kamar yana tunanin wani abu, sannan ya ce shin ina Hannatu ne, na ji gidan shiru ke kaɗai? Ta ce wallahi haka ne, yini ne ɗaya, daman babanka tun jiya ya je ƙauye duba su Yadikko Yalwa mai aiki kuma suna bikin ƴar ƙanwarta. Ya katse ta, ita kuma Hannatu ina ta tafi, ko tare da Baffa suka je ƙauyen? A'a, ba tare suka tafi ba, amma dai dukkansu in sa ran dawowarsu yanzu. Ita Hannatu tana can wurin musabuƙa tun da safe ta tafi, da yake wannan shekarar ma malamin su har da ita suka zaɓa a cikin masu zuwa gasar karatun Ƙur'ani na ƙananan hukumomin da ka san bara ma ita ce ciyo wa makarantarsu, shi yasa ma ba suka zaɓe ta. Ya ɗan yi murmushi, da kyau, ina jin daɗin yadda yarinyar nan take ƙwazo a karatunta, ni kam ƙoƙarin Hannatu yana burge ni. Ai da na san yau na ga karatun tun jiya zan zo Kano domin ni in halarci wurin gasa, amma Allah ya kai mu daɗi ba za ki sanar da ni. Gwaggo tayi ƴar dariya, in banda abinka Abubakar, ita ko Hannatu ta dinga zama a gaban mu har sai shekara ta zagayo. Ai ina ga kafin lokacin Hannatu na ɗakin mijinta, don ko ina zaton kafin baɗi mun aurar da ita, bana jin baffanku zai bar yarinyar ta sake shekara a gabansa. Af ta sami miji ne? A razane yayi tambayar gaba na faɗuwa. Ta ce eh to kun san haka ɗin ne, tunda manema sun yi magana, baffanka kuma ya amince, amma ya ɗan dakatar da su sai ta gama karatun, da yake sauran wata 2 ya rage ta kammala karatun boko. Ka san dama a makarantar islamiyya tuni sun yi sauka, don haka daga gama karatun boko ba za a tsaya jiran komai ba, aurar da ita za mu yi, tunda mai gida ya ce ba zai ta yi karatu mai zurfi ba. Sadiq ya ce haba Gwaggo, tunda zamani ya canza ai ya kamata ya barta ta zurfafa iliminta, saboda me zai a fara maganar aure ta tunda yanzu, amma dai tunda ta sami manema Jinkirin me za a yi shi wai su waye maneman ma? To ai akwai 'yan samari masu son aurenta, sannan kuma hakimin garinmu ma ya turo mutane wurin baffanka. Sadiq ya hangama baki. Hakimi wane irin Gwaggo ɗansa zai nemawa ko kuma jikansa? A wai shi da kansa ne yake son ta, kasan tana yawan zuwa hutu can ƙauyenmu, ina zaton dai ganin ta yayi shine ya turo har Kano neman auren. A Gwaggo, gaskiya ba zai yiwu ba, bata yi ma za a ɗaura Hannatu a kai ta gidan wani hakimi, haba kawai yarinya ta girma a birni ta saba da rayuwar birni, rana tsaka a ce wai za a ɗaura aure da ita a ƙauye, in kayi haka gaskiya an ƙware ta, kuma a rasa wanda za a bawa aure Hannatu sai tsoho. Gwaggo ta ce aha, shin tsohon ba mutum ba ne ko kuwa haramun ne auren tsoho? Ni dai ban ce bana son haramun ba, amma dai Allah kar ku yi mata irin wannan auren. In kai dai kake abinka, ita ko damuwa bata yi ba. Gwaggo, kin san ba lallai ne Hannatu ta nuna damuwarta a fili ba, tunda dai bata san yi muku musu ko gardama ba tare da tawaya, don haka kuma ya dace ku tausayawa yarinyar ku don biyayyar da take muku. Gwaggo ta ɗan tsuga, to ai ba cewa muka yi lallai sai ta aure shi ba, idan har bata son shi tana iya kawo wanda take so. Kai ya fara'arsa, yawwa Gwaggo, abin da ya dace a yi mata kenan, kun ga idan aka bata dama ko ba komai an fita haƙƙinta. Gwaggo ta ce in dai Hannatu ce tuni baffanku ya yi naci a kanta ta gaya masa wanda take so, amma ta ce ita dai duk wanda muka bata yayi, amma dai ba mu sani ba ko a nan gaba za ta canza shawara ta kawo mana wani. Cikin samarinta ta kaga shi dai baffanku ya fi son ya aurar da ita gidan mutunci inda za a riƙe mana fiye da daraja. Gwaggo, ni ba na ƙi taku ba, amma ya kamata ya ku ba wa yarinyar lokaci har sai kun sake jiran ra'ayinta. Daga nan ya miƙe tsaye, shikenan Gwaggo, zan shiga garin gurin abokina kafin Baffa ya dawo. Ai ka tsaya mana ka ci tuwonka da ɗuminsa. Bar shi kawai, idan na dawo ka turo Hannatu ta kawo min. To sai ka dawo. Yana fita ya tashi mota ya tuƙa ya tafi. Yana fita daga layin su kuma su Hannatu suka dosowa cikin unguwar. Ta shiga gidan Gwaggo tare da murna. Hannatu ta ƙarasa da gudu ta rungume ta, Gwaggo albishirinki, bana ma makarantar mu ce ta lashe gasar, mun samu kyaututtuka da yawa. Gwaggo ta ce kai ni dan alhamdulillah, mun yi wa Allah godiya, wani gwarzo ne kika yana burge kowa, Ubangiji ya daɗa ɗaukaka min ke. Amin. Gwaggo ta ce su waye suka rako ki? Na ji tsayuwar mota a ƙofar gida. La Gwaggo, malaminmu ne ya kawo ni gida a motar makaranta. Oh, Allah ya saka alkhairi, amma yana da kirki. Na hangi wata mota ta fita daga layin nan kamar ta Yaya Sadiq. Eh, shine ya zo ɗazu-ɗazun nan. Ta ɗan yi dariya, ina ruwan Yaya, shi dai baya gajiya da zirga-zirgar hanya. Ai to ke ma kya faɗi ƴar nan, kullum faɗan da ke masa kenan, amma shi ko wahalar tafiya baya gani, ya gwammace duk sati sai ya zo ganin mu. Lokacin da Sadiq ya dawo daga yawo sai yayi zamansa a ƙofar gida tare da Baffa, sun daɗe suna tattaunawa mahaifin kafin ya shigo gida dare yayi, don haka kai tsaye sashensa ya zarce ya isa. Tun an kai masa abincin ɗakinsa, ya so a ce da wuri ya shigo domin ya samu ganin Hannatu. Ya zama ɗauki ya buɗe filet ɗin tuwo ya buɗe miyar, nan take ƙamshin shanu ya doki hancinsa, ya janyo abincin ya fara ci. Tuwon semovita ne da miyar kuɓewa ɗanya, busasshen kifi ya wadaci miyar. Ya ce ya ƙoshi, ya sha ruwa sannan ya kwanta, amma sam ya kasa bacci. Tunanin Hannatu da ya addabi zuciyarsa, musamman yanzu da ya ji wai an yi shirin fidda mata miji. Kai duk yadda zai yi sai ya domin ganin na mallaki wannan ustaziyar yarinyar. Insha Allahu ni ne mijinta, ya faɗa a ransa yayin da ya sake juyawa cike da begen Hannatu. Washegari da safe ya shiga gida domin ya gaida Gwaggo. Tun kafin ya ƙarasa ya fara jiyo sautin karatun Ƙur'ani mai tsarki cikin zazzafan muryarta cike da taushi da ɗaukin hankali mai saurare. Ya shiga falon Gwaggo ya durƙusa ya gaida sannan ya zauna. Ɗauko kyaututtukan da Hannatu ta samu wajen gamsar ta nuna wa Sadiq. Cikin fara'a ya karɓa ya duba yana ta yaba da ƙwazo yarinyar. Gwaggo kan ta ji daɗin yabon da Sadiq yake mata. Ya yi wa Hannatu jan kaɗan Hannatu ta kai ƙarshe ya yi cikin suratul Ishaq ta yi ta ɗauko azumi ta shafa sannan ta fito tana ɗakin ta nufo falon Gwaggo. Ta yi sallama ta gaida sanye.
Sanye take cikin doguwar riga, ta ɗora hijabi a kai, ta ɗan durƙusa a gaban cike da girmamawa. "Yaya, ina kwana?" tace da shi. Ya amsa cikin fara'a sakin duban tana murmushi. "Ka iso lafiya, ya gajiya?" "Lafiya, na iso, amma gajiya tana nan jiki," ya faɗa yana dariya. Yayi zaton zata sake magana, amma sai yaga tana shirin miƙewa tana komawa ɗakin ta, ya ɗan dakatar da ita. "Saurin me kike ne? Ai ba mu gama gaisuwar ba." Ta ɗan ji kunya, amma ta sake komawa ta zauna. "Yaya karatu?" ya faɗa yana murmushi. "Alhamdulillah," ta faɗa kanta a tayi murna ƙwarai da ƙwazon ki a makaranta, kuma ina matuƙar farin ciki da wannan nasarar da kika samu wajen gasar karatu. Allah ya ƙara basira. Ta ɗan faɗa, "Nagode." Ya dubi Gwaggo, "Amma dai ya kamata ku yi wa yarinyar nan ƴan kyaututtuka." Tace, "Wannan kuma ai sai ka manyan manyan kyawawa manya manyan yawo." Yace, "To tunda kin ce haka, lallai ko babban yaya zai yi tashi kyautar da Hannatu. Ki shirya, jimawa za mu fita kasuwa, ki zaɓi abin da kike so." Dan murmushi kurum tayi, amma ita Gwaggo ta ji daɗi irin yadda Sadiq yake nuna kulawar shi akan Hannatu da yake can bai damu da shigar harkokin ba. Bayan sun gama tattaunawa da Gwaggo, Sadiq ya fito ya koma sashen sa. Bai jima da tafiya ba Hannatu ta ɗauko plate ɗin shi ta bi shi da shi, tayi sallama game da tura kai cikin ɗakin. Ta same shi zaune bisa kushin, ya kaɗa kan yana amsa waya. Ya amsa sallamar ta ba tare da ya ɗaga kai ba ya dube ta. Bata ƙarasa ta sauke plate ɗin drink bayan shayin ta jera a gabansa, ta juya zata tafi, har ta kama mariƙin ƙofar zata fita, amma jim ya dakatar da ita. Ta dawo cikin nutsuwa da durƙusa gabansa, suna haɗa ido ya sakar mata murmushi. "A ina ya dace ki ƙara ladanki, ina nufin ki haɗa min da kanki." Mamaki ya kama ta, domin ita ta sha kawo masa plate amma bai taɓa cewa ta haɗa mishi ba sai yau. Nan ta janyo plate ɗin, ta ɗauko kofi ta haɗa ma tea ɗin mai kauri, sannan ta koma kan biredin ta sa wuƙa ta tsaga tsakiya, ta shafa butter, ta tosa ƙwai a ciki, ta ɗauko plate ta zuba masa farfesun kifi wanda ya sha attarugu da albasa da wadataccen kayan ƙamshi. Duk da bata ɗaga kai ta dube shi ba, amma jikin ya kai baki kallon ta yake. Kanta a sunkuye tace, "Yaya, gashi nan na haɗa maka." "To, sannunki. To amma bismillah, zauna mu ci tare." Ya sakar mata idanuwan shi yana jiri ya ja a tace kawai sai ta miƙe, "Nagode, amma na ƙoshi, nima na ci nawa." Yace, "Na san da haka, amma yana da kyau ina gaida." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin ma Hausa 24 Channel. Masoya na, sai kun.